Sai attajirin ya ce, to wannan ko kwamfuta ne? Makabarta ba kowa, ya ga duk matattu ne, ya ce matattu. Shi kuma yaron ya ce wai akwai, makabarta ne amma akwai rayayyu, akwai matattu. Sai na samu kwamfuta ɗaya kenan. Aka ƙara gaba, ana tafiya, yana zuwa sai ya ga wata gona. Ya ga gonan nan, lambun nan ta yi kyau, ta yi komai. Sai ya ce, haza bustanun jamilun. Ya ce wannan gona tana da kyau, shi attajirin. Sai shi yaron, tana nan kore facar. Sai yaron kawai sai ya ce, aha, gona ne dai, ga ta nan, ga ta nan kore, ga ta nan busasshe. Ha, shi ba ya ga gonan duk kore ne, amma yaron sai ya ce wai ga ta nan kore, ga ta nan busasshe. Ya ce to lalle wannan abin da yarinyar nan ta ce ba za ta aure shi ba, sai na gwada shi, ni na fara gwada shi, ka ina ga bai da hankali. Ina ga irin mutane ne masu kasa akwai mutumin da zaka gan shi, shi zai gan ku, ku kuna ganin shi, shi zai gan ku ku ne wawaye, ku kuma kuna ganin shi shi wawa ne. Akwai irin wannan. Kamar akwai gyaran malam, ai gyaran malam za ta ce Allah lamma, Allah lamma, Allah lamma. Idan a cikin mutane da za ku ce mata wawiya, a gefen suka ce ke ne wawiya, ka ce ni ba wawiya bane, ku ne wawan. To shi sai mutumin ya yi tunanin, shin wannan ko gyaran malam ne? Amma dai ya shiru, ya ce to. Aka wuce aka je zango na uku, sai ya ga waɗansu dabbobi. Dabbobin nan ga sunan garke na tumaki. Da ya gansu da yawa hakan nan, ba garke ɗaya ba, da yawa. Da ya gansu sai ya ce, o, wannan garken ya yi kyau, kuma garken nan ya cika. Sai ya ce, eh, garke ne cikakke amma na ƙashashe ne. Ya ce kai, wannan abin da yarinya na ta hanga ta ce ba za ta aure wannan ba sai an gwada shi. Ina ga alaman wannan maganan gaskiya ne, ni ma na goyi baya, yanzu ba zan aura mata shi ba. Saura nawa aka samu? Uku. Shikenan ana zuwa aka je wani gari, attajirin ana sauka aka zauna lafiya lafiya, sai ga mutanen garin sai suka zo, sai suka kawo nono, wato kindirmo. Da suka kawo kindirmo, kindirmon yana kwance lif a ciki. Saboda haka da suka kawo kindirmon, suna kawo kindirmon suka ce to gashi. Yana karɓan kindirmon kawai shi sai fara karɓa, shi yaron yana karɓan kindirmon sai ya kwankwada gwat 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 gwat, da ya sha iram sai ya ɗauka sai ya bama shi mai gidan ɗakinsa. Sai shi uban ɗakin.